Kai ka isa ka ce ka kalli mutanen jam'iyyar APC ka ce kilin suke? Yanzu shi da ya fito yana wannan abin, shi mai sana'a. Bari in gaya maka wani abu, billahi la ilaha illa huwa, billahi alazim, shi wanda ake cewa ya sa din bai ma san an yi ba. Ka ga rantsuwa zan maka, billahi la ilaha illa huwa, Nuhu Ribadu bai ma san yayi ba, sai daga baya da yake ji. Bai ma san yayi ba. To wani mai gida ne, wani dan siyasa zaka zo kana bai ma san fa kai ba, balle kai kana yi dole kuma zo sai kai ƙoƙarin ka burge shi. Dan me ni zan zo na ina wannan? Wallahi tallahi, ka ji rantsuwa ta musulmi, billahi la ilaha illa huwa, majiya mai tushe, shi Nuhu Ribadu ba bai ma san an yi wannan faɗan ba, sai daga baya ake gaya masa, aka ce ga abin da ke faruwa ana kaza.
Kai ma kana cikin APC ɗin nan, Baban Chinedu, kuma kuna harkar nan ta tallata shugabanni na siyasa a baya. Anya ko wani zai ce ba kana ganin kamar ko Musa mai sana'an ya ɗauko hanyar disashe tauraro ka ba ne ba wuraren 'yan siyasan nan, shi yasa yanzu kake faɗa wannan zargin?
Ni yanzu Wallahi, wallahi, wallahi bana ni tsaka ga ai laifin mai sana'a wanda na gaya maka shine da ya fito ya yi confronting ɗin shi Sadiq Sani Sadiq. Ni ba zan ga laifin shi wurin yin talla ba, ba zan ga laifin shi wurin yin fitowa ya kare jam'iyyar shi ba. Wannan duk bai laifi guri na ba, amma confronting ɗin wani dan ka kare wani shine kuskuren shi mai sana'a guri na.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Yusuf Baban Chinedu, jarumi a masana'antar fina-finan Hausa a shekarun baya, wanda a yanzu kuma ya buɗe sabon babi. A Baban Chinedu, barka da warhaka.
Yawa, barkanka dai da wannan lokaci.
Abubuwan da suke faruwa tsakanin kamar Musa mai sana'a da Sadiq Sani Sadiq, waɗanda dukansu jarumai ne, ya kake ganin za a shawo kan wannan lamari?
To ni a nawa mahangar, number one, wato idan mutum ya fito ya faɗi ra'ayin shi, ya ce wannan shine irin ra'ayin shi. To kai kuma ba ka da dama ka fito ka ce wannan kai sai ka canja mashi ra'ayi, ka ce a'a, kai kuma yi irin ra'ayinka. Domin a 'ya'yanka da ka haifa ma za ka iya samun wannan ra'ayin shi daban, wannan ra'ayin shi daban. Kawai dai abin da kullum ni irin ɓangare na nake kira ga 'yan uwan matasa da abokan sana'a mu, kar mu yadda, kada mu yadda 'yan siyasa su shiga tsakaninmu. Domin su mutane ne waɗanda kashi 90 da wani abu daga cikinsu buƙatar su ce a gabansu, ba buƙatar mutane ba. To daga lokacin da ka zo kana ɓatawa da 'yan uwanka da sauran mutane a kansu, to kai za ka zo ka ji kunya a ƙarshe. Shine shawara ta farko. Amma ni abin da nake hange yanzu a wannan abin nasu, number one, shi Sadiq Sani Sadiq ya fito ne yayi talla, ko in ce yayi wani kamar demonstration ɗin shi, kamar yayi wani scene, za mu iya kiran shi kamar scene na nuna wani abu da yake ganin cewar wannan abin shi yanzu ba akan daidai yake ba, wanda a baya da ya ce daidai yake, yanzu kuma ya zo ce ba a daidai yake ba. To da haka baka din za ka tambaye shi ka ce mashi dole kuma sai ya ce daidai abin nan yake, tunda shi yana da dalilin shi. Kuma in baka tambayi dalilin shi ba, ba lallai ka san me ya hujjar shi ba, me yasa yayi wannan ba. Kai kuma idan kana da naka kai ma ra'ayin, yadda ya zo ya talla, kai ma ka sa kyamara sai kai talla irin yadda ya yi. Kai kuma ka nuna abin da kake ganin cewar wannan abin kai kuma shine daidai, amma baka da dalilin da zaka yi attacking ɗin shi dan yayi wancan, domin shi ma yana da ra'ayi yadda kai ma kake da shi. So abin da ya kamata ka yi, ka fito kai kuma ka yi irin yadda ya kai kuma he ka tallata hajarka. Domin kai in kana da gwamnati, kai baka da abin da zaka kushe wani da shi. Kai kake gwamnati, kai kake da abin da za ka kushe. To idan kana da abin da zaka tallata, ya ka fito ka tallata. Amma kamar irin yadda mai sana'a ya, ni a guri na wannan abin gaskiya ba daidai ba ne ba. Abin da ya kamata ya yi a nawa tunanin shine, in yana da cewar ganin cewar wancan yayi wani abu wanda yake ganin cewar ko yana ganin zai iya ɓata mashi layin da yake, ko kuma yana ganin cewar bai daidai da ra'ayin shi ba, to shi fa ya fito ya kalan nashi ya nuna wa mutane. Idan sun ansa, fine. In ba su ansa ba, fine.
Shi Musa mai sana'a APC yake tallata ku ko ke nuna cewa a yi mata uzuri. Kai ma ɗan jam'iyyar APC na har yanzu baka fita ba, kuma kana cewa kamar in za ka yi fashin baki kamar dai a cikin wannan abu shine ya kamata ya ɗan gyara abubuwa.
A babu dalilin yanzu APC, kana tunanin jam'iyyar APC cewar bata ɓata wa mutane ba? Ta ɓata wa mutane. Babu wata jam'iyyar da za ta yi mulki ta shekara 2, 3 bata ɓata wa mutane ba. Ba ma a yi ta ba. Ka ɗauko tarihi tun daga lokacin demokaradiyya. Duk wata jam'iyya da za ta hau tana kan mulki, duk wani abu da zai faru to tana fa da laifi ko ba ta da shi. To balle kuma ma tana da laifin a cikin ta, ai akwai masu laifin. Kai ka isa ka ce ka kalli mutanen jam'iyyar APC ka ce kilin suke? Wai me bambancin APC da sauran jam'iyyu? Dawo mutane ɗaya ne. Daga can ne ba mutum yadda ka san GC ya canza GC ne, ya canza club ya koma can, haka fa suke.
A mutanen nan in ka duba, duk inda ka duba zaka samu akwai gurɓatattu, akwai nagari. Baka yin jam'u ka ce kowa ba nagari ba ne ba. Amma dan me mutum ya fito ya faɗa abin da yake ganin haka ne ra'ayin shi? In ma kai kana ganin cewar a'a, a baya ai bai faɗa haka ba, sai da ya ga maybe buƙatar shi ce bata biya ba ya faɗi wannan. To kai kuma sai ka zo kai kuma sanda buƙatar taka, kai ma a sanda buƙatar ka bata biya ba, ai kai ma ka yi irin wannan. To kai ma da buƙatar ta biya, sai ka zo kai kuma sai kai talla abin da buƙatar ka ta biya. Mafi akasari, barin ga ma gaskiya shine, mafi akasarin mutanen da za su fito suna yi maka talla a media, kashi 90 ciki buƙatar su suke kallo, ɗaya suke da 'yan siyasa. Ɗan siyasa zai duba ya ga cewar me buƙata ta. Yanzu misali, yanzu ba ga abin da ya faru a Kano ba, yadda masu keke ke kotsewa, ku kai ne kana ɗaya na gabas, ɗaya na yamma, kowa riƙe da bindiga, ana harbin juna, kana harbin gidan wancan, yana harbin gidanka, ana ta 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 ta, kawai he ka kotse da keke ku, shi ma he ya kotse, sai ya koma kana harbin gidan da ka fito, shi ma yana harbin gidan da ka fito. Dan Allah dan Annabi, idan mutane suka tsaya suka yi nazari suka natsu, meye abin da ya kamata a ce talaka yayi? In daina faɗa akan wayannan mutanen wallahi.
Tun da ka ce shi Musa Mai Sana'a, misali akwai wani abu da ya fito ya kare ko wani abin nan, shi ma Sadiq Sani Sadiq ana wasu suna zargin shi kamar wasu 'yan siyasa ne suka sanya shi yin wannan ra'ayi, duk da ya kore wannan, ko kuma yana ƙoƙari ne ya nemi suna haka ya trending.
Wannan ni ba zan ansa mashi wannan tambayar ba, kuma in na ci zalin shi, in na faɗi wani abu face nin abin da ba shi ba ne a zuciyar shi, na zalunce shi ko kuma na yi siyasa a ciki dan in kushe shi. Ni ban da wani abu da zan faɗa akan haka. Abin da kawai zan iya faɗa shine shi ma a baya ya tallata gwamnatin, ya ga buƙatar shi bata biya ba, zai iya canza ra'ayi. Shi ma wannan daga a baya ya zagi gwamnatin, ya ga buƙatar shi, ya ga tana biya, kuma ya zo yake yabanta. Don haka abu ne ɗaya. Kuma yanzu misali abin da zan gaya maka shine, yanzu shi da ya fito yana wannan abin, shi mai sana'a, bari in gaya maka wani abu, billahi la ilaha illa huwa, billahi alazim, shi wanda ake cewa ya sa din bai ma san an yi ba.
Me kenan kake nufi?
Kokari yake shi ya burge wani. Misali, a'a, yanzu zaka ji ai da suka fito suna cewa ai wannan sako ne daga wani, wallahi tallahi bai san ma sun yi ba. Ƙoƙari kake ka burge mai gidanka, kai ma ka dinye ma wani abu, wallahi bai san suna yi ba.
Idan na fahimta kenan, zargin da kake kamar shi Nuhu Ribadu da ake alakantawa da cewa koko shi da kansa mai sana'a ma yana cewa Malam Nuhu Ribadu ne yanzu yake sanya shi yake, wato shine mai gidansa.
Wallahi Ka ga rantsuwa zan maka, billahi la ilaha illa huwa, Nuhu Ribadu bai ma san yayi ba sai daga baya da yake ji. Bai ma san yayi ba. To wani mai gida ne, wani dan siyasa zaka zo kana bai ma san fa kai ba, balle kai kana yi dole kuma zo sai kai ƙoƙarin ka burge shi. Dan me ni zan zo na ina wannan? Wallahi tallahi, ka ji rantsuwa ta musulmi, billahi la ilaha illa huwa, majiya mai tushe, shi Nuhu Ribadu ba bai ma san an yi wannan faɗan ba, sai daga baya ake gaya masa, aka ce ga abin da ke faruwa ana kaza.
Kai ma kana cikin APC ɗin nan, Baban Chinedu, kuma kuna harkar nan ta tallata shugabanni na siyasa a baya. Anya ko wani zai ce ba kana ganin kamar ko Musa Mai Sana'an ya ɗauko hanyar disashe tauraro ka ba ne ba wuraren 'yan siyasan nan, shi yasa yanzu kake faɗa wannan zargin?
Ni yanzu Wallahi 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 bana ni tsaka ga ai laifin mai sana'a wanda na gaya maka shine da ya fito ya yi confronting din shi a Sadiq Sani Sadiq. Ni ba zan ga laifin shi wurin yin talla ba, ba zan ga laifin shi wurin yin fitowa ya kare jam'iyyar shi ba, wannan duk bai laifi guri na ba. Amma confronting din wani dan ka kare wani shine kuskuren shi mai sana'a guri na. Ka gane me nake magana? Kuskuren mai sana'a, ya zaka fito kai confronting wani dan ka kare wani, kuma kai ka isa ka zo ka ce wai zaka tare wani ka hana wani ra'ayin shi? Shine kuskuren mai sana'a ne guri na. Kuma shi mai sana'an nan aya baya taba zagin jam'iyyar, shi ma wannan ya taba yabanta a baya. Dan haka duk abu ɗaya ne ni a gurina, dukkan su kowa mafitan shi yake nema. Babu magana, magana ta gaskiya kenan. Wani ba zan dai tabbatar ba akan magana in ce a shi misali Sani Sadiq, Sadiq Sani Sadiq misali ba a bata mashi ba ne ko an bata mashi ba ne, kamar magana da kai daga farko, ko wani ya sa shi ba. Ba zan ban da izinin zan ce wani ya sa shi, tunda ba daga bakin shi na ji ba. Yana iya yiwuwa zafin zuciyar shi ne, ran shi ne ya ɓaci. Ni ma na yi irin wannan a baya, in zaka tuna. Akwai lokacin da haka kawai na zauna ma na jire na ɓaci, na fito na dinga ɗure ɗuren a can, ina ɗura ma jam'iyya a shar. Amma ni yanzu kaga ina tallan wani ɗan takara.
Amma Baban Chinedu din misali, to me yasa ba za ka, tunda har kana da yaƙinin cewa ita APC ta ɓata wa 'yan arewacin Najeriya kuma ba ta yi daidai ba, me yasa ba za ka fito kawai kai watsi da jam'iyyar ba, kai ma ka ba da gudunmawar ka wurin kayar da ita jam'iyyar APC?
To yanzu idan zan gudun misali, idan zan watsar da ita in kawo gudunmuwa a wurin kayar da ita, waye ɗan takarar da zan kawo ɗin wanda zan amfani da shi? Ni yanzu ba na ce maka ina ma jam'iyyar APC bane ba directly. Eh, jam'iyya ta ce, ba zan denying ba, tunda kowa ya sanni da ita kuma an sanni da siyasa. Amma wallahi tunda na shiga harkar da'awata, wallahi gaba ɗaya wannan harkar ta siyasa ta fita a raina, har ga Allah. Ta fita a raina entirely, saboda ni na san halin 'yan siyasa, na san me wace irin gwagwarmaya muka yi da su. Mafi akasari kashi 90 da wani abu daga cikinsu ba su taimake mu ba, ba su kalle mu ba, ba su dube mu ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.